Da haka muna gaya wa Kiristoci su ji, babu wani doka da zai iya kama hannun musulmi an taɓa annabi. Ba dokan ƙasa, ba dokan jiha, ba dokan duniya, ba wata doka da za ta iya tsara musulmi in an taɓa annabi. Annabi jan layi ne. Ina tabbatar muku, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba dan Najeriya ba, in shugaban Najeriya ne zai taɓa annabi, in an gan shi sai an kashe shi. Intabihu. Zuwa ga ƴan uwanmu, abokan zaman mu wanda ƙasa ya haɗa mu da su, ko da addinin mu ba ɗaya ba, su ne Kiristoci. Muna da sako zuwa gare ku. Wannan saƙon da muke da shi zuwa gare ku, ku ji da kyau. Musulmai suna da wani abin da ake cewa jan layi, kai ba jan layi ba, baƙin layi. Kun san baƙin layi ba a zuwa kusa da shi kwata-kwata. Idan musulmi ya ce wannan jan layin ko baƙin layin, yana nufin ko da babansa ne bai sai zo kusa da wannan layin ba, ko da mahaifiyarsa ce ta ce za ta tsallake wannan layin, zai kai ta ƙasa. Akan wannan jan layin, abin da musulmai suke yi, ba su ɗauki rayuwa da mutuwa wani abu ba, sun ɗauke su abu ɗaya ne. Wannan jan layi shine Annabi Muhammadu. Da rayuwanmu da mutuwanmu abu ɗaya ne akan annabi. In tabihu, wannan ka'ida ce muka sawa kanmu, haka addininmu ya shiryar da mu. To muna kira da babban murya. Kira na farko, akwai saƙonni uku da zan yi a nan. Kira na farko, Kiristoci su fahimci a musulmai suka ɗauki annabi. Mun ɗauki annabi sallallahu alaihi wasallam a mutu ko a rai, yanda annabi yake a wajenmu. Duk wanda zai taba annabi a wajenmu halalud dami wal mali ne, jininsa da dukiyansa halal ne a kanmu. Da haka ya kamata, tunda kun fahimci yanda muke ɗauke da annabi, ku kiyaye mana alfarman annabi. Kasashen Turawa da suka ci gaba irin su Germany, su America, su waye, duka sun yarda da cewa dan adam yana da yancin ya faɗa abin da ya ga dama, amma kuma sun yi ittifaki bai da yanci akan Annabi Muhammadu, saboda sun yarda duniya za ta iya rikicewa, musulmai kaf za mu iya rikicewa akan annabi. Annabi, in kun lura, za ku ga ku yanzu in ka je shagon ku ko abubuwan ku, za ku ga kuna sa hoto, za ku iya cewa wannan Jesus ne, ba haka ba ne? Kun taba ganin wani musulmi da ya kafa wani hoto ko da wasa ya ce wannan manzo Allah? Kuna iya fim ku nuna wani mutum ku ce wannan Jesus ne. Kun taba ganin yadda musulmi yayi wani fim ya nuna wani ya ce wannan manzo Allah ne? To daga nan za ku gane, ku dawo da hankalinku jikinku. Musulmi ba sa wasa da lamarin annabi. Musulmi bai wasa da lamarin annabi. Abinda muke so, idan wani musulmi ya yi muku wani abu, to ku dinga bambance musulunci da musulmai, ku bambance annabi da musulmai, ku bambance Qur'ani da musulmai. Yanzu Alqur'ani ya ce kar mu sha giya. Idan mutum ya je ya sha giya yana musulmi, da Allah da annabi sai ka zo ka ce musulunci ne ce a sha giya? Shi zaka zarga, ba ruwan musulunci. Alqur'ani bai zalunce ku ba ku Kiristoci. Bari ku ji, Allah yana faɗa a cikin Alqur'ani, da Allah yana magana akan Yahudu, Yahudawa da Kiristoci da Nasara, Allah tabaraka ta'ala ya ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu, lil ladina amanu ko wa lil ladina amanu, lil ladina amanu, la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu yahuda wal ladina ashraku. Allah ya ce zaka samu waɗanda suke kin musulmai, matukan kin musulmi. Allah ya ce zaka samu Yahudawa, wal ladina ashraku, zaka samu masu yin shirka, masu bautan gunki. Allah sai ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Allah ya ce zaka samu wanda suka fi son musulmai, suke kusa da musulmai, su ne Kiristoci, inji Allah. Yace saboda zaka samu a cikin Kiristocin nan akwai fada fada, akwai irin rabaran rabaran a cikin su, inji Allah a cikin Alqur'ani. Wani Kirista zai yi jim ya ce yanzu Alqur'ani ya mana wannan adalcin? Kwarai kuwa, Qur'ani ya maka wannan adalcin. Kai bari ka ji, an zo ana yaƙi tsakanin daular Fashiya kafin ta musulunta, Iran kenan a yanzu, lokacin suna bautan wuta, da waɗanda suke kuma Kiristoci a ƙasar Rum. Ƙasar Rum Kirista ne, ƙasar Fashiya kuma masu bautan wuta ne. Da aka zo ana yaƙi, ana gwabzawa, musulmai sai suna burin ƴan uwansu Kiristoci su samu nasara. Allah ya ce a cikin Alƙur'ani, alif lam mim, ghulibatir rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna bi nasrillah yansuru man yasha wa huwa al-azizur rahim. Allah yana magana cewa akwai ranan da bayan an rinjaye Kiristoci, akwai ran da Kiristoci za su yi nasara a yaƙi. Allah ya ce wa yawma idin yafrahu almu'minuna bi nasrillah, mu'minai za su yi farin ciki, musulmai za su yi farin ciki saboda Kiristoci sun samu nasara akan masu bautar gunki. Ku duba adalci irin na musulunci. A ina manzo Allah? Manzo Allah bai cutar da ku ba. Ƴan uwan mu Kiristoci, ku fahimci wannan, annabi bai cutar da ku ba, Qur'ani bai cutar da ku ba. In wani musulmi ya muku wani abu, kuna so ku huce haushi, ku tsaya akan musulman, kar ku taba annabi. Domin taba annabi, mun gaya muku, taba annabi, duk wanda muka same shi da taba annabi, to fa ya rabu da ransa ne kwata kwata, ba wani mujamala kan haka. Ka tafi ne kawai, sorry, you are gone. Sai sa wanda ma yayi wannan abun, Shi ma na taba manzo Allah, muna gaya masa ya hutar da kansa, ba wani matsala ce ta lokaci kawai. Matsala ce ta lokaci, ko shekara nawa zai yi sai ya tafi. Wallahi tallahi sai ya tafi. Wallahi tallahi sai ya mutu. Wallahi tallahi sai ya mutu. Yanda ka taba annabi wallahi sai ka mutu. Wannan in ba mu yi ba ƴaƴanmu za su yi, in ba su yi ba ƴaƴan ƴaƴanmu za su yi, sai ka tafi. In kana da abin da za ka yi ka dan fara sallama da iyalanka ma tun yanzu, ka yi wa yaranka kallon ƙarshe. You are gone, sai ka tafi wallahi. Sai ka tafi, wannan yaƙini ne.
Ina zuwa.
Ba da wasa muke maganar lamarin annabi ba. Ku bari da Allah, ku yi haƙuri, ku tanaji zuciyanku, ku bar mu mu zauna lafiya. Kar ku je kusa da annabi. Muna iya kashe iyaye akan annabi. Muna iya kashe ƴaƴa akan annabi. Muna iya kashe ƴan uwa akan annabi. Intabihu, ku lura da wannan. Ya rage maka kace ta'addanci ta'addanci, haka ne akan annabi za mu iya komai. Intabihu, ku gyara mu zauna lafiya. In musulmi ya taba ku, ku taba shi, kar ku taba annabi, kar ku taba Qur'ani, kar ku taba musulunci, ku yi wa wanda ya yi muku. Wannan shine saƙon mu a nan gurin. Saƙo na biyu a ƙarƙashin nan, wanda su kiristoci ba su gane ba. Ko kun san cewa a cikin Alƙur'ani in ka tashi tabawa, kar ka taba wanda ka taba wanda ya maka. Saboda me? Inda yau ka samu musulmi ya taba Mary, mahaifiyar Annabi Isa, ba su sun yarda da ita ba? Ko ka samu musulmi ya taba Annabi Isa, sai ka ce kai ma za ka taba annabi. To amma yana daga cikin sharaɗin musulunci, ba wani musulmi da zai yi imani da manzon Allah da duk annabawa in bai yarda da Annabi Isa ba, sunansa me? Sunansa arne. Sai yasa zaka ga yana daga cikin sharuɗan imani guda shida: an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Dukkan annabawa mun yarda da shi. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Ba ma rabewa. In ka taba Annabi Isa, ka taba Annabi Muhammadu. In ka taba Annabi Muhammadu, ka taba Annabi Isa. Ya kamata yan uwanmu ku fahimci wannan. Sai za ka ga Alqur'ani mu matsayin mahaifiyar Annabi Isa da Annabi Isa a ciki, bari ku ji me Allah ya ce mana ne. Ya ce: qala inni Abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya dhalika Isa ibn Maryama. Baka Alqur'ani ya faɗa ba? Da sai da tuna Maryam ta zo da shi a hannu lokacin an haifi Annabi Isa, suka ce ya aka yi kika zo? Ke mun san babanki ba mutumin banza ba, mahaifiyanki ba mutuniyar banza ba, a ina kika samu da? Fa asharat ilaihi, sai ta nuna Annabi Isa. Annabi Isa ya ce, sai suka ce ya za mu yi magana da jaririn da yake cikin zanin goyo? Qur'ani nan take sai ce Annabi Isa ya ce ni Abdullahi, ni bawan Allah ne, ataniyal kitaba, ya bani littafi, waja'alani nabiyya, ya maida ni annabi, waja'alani mubarakan, Allah ya maida ni ni da ne mai albarka, aina ma kuntu, adiyan da nake, wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, Allah ya mun wasici in yi zakka in yi sallah matuƙar ina raye, wa barran bi walidati, ya maida ni mai biyayya wa mahaifiyata, wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya, Allah bai maida ni jabberi ba shaqi. Haka Allah ya faɗa cikin Alqur'ani. Wannan shine matsayin Annabi Isa a gurin mu. Allah ƙarshe ya ce zalika Isa ibn Maryama. To wannan shine Annabi Isa. In ka tafi cikin suratu Ali Imran, ita kanta mahaifiyar Annabi Isa, me Allah ya ce? Wa iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allah astafaki wa dahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Mala'iku suka ce ya ke Maryamu, Allah ya zaɓe ki, ya tsarkake ki, ya zaɓe ki akan duk matan duniya na zamanin ki. A lokacin ba wata mace mai tsarki irin sai da tuna Maryam. Wannan fa shine mahaifiyar Annabi Isa a gurin mu. Wannan kuma shine Annabi Isa a gurin mu. To ba wani musulmi da zai zo ya taba Annabi Isa, ba wani musulmin da zai zo ya taba Sayyidatuna Maryam. Me yasa mu za a taba mana Annabi Muhammadu? Da haka muna kira da babban murya, muna kira ƴan uwanmu ne ku na zamantakewa, zaman ƙasa ɗaya ya haɗa mu. Muna kira da babban murya, in wani musulmi ya muku wani abu, ku tsaya akan musulmin nan, kar ku tafi kan annabi, jan layi ne. Hukuma muna kiran ku, duk wannan rikicin da ake yi, bandit da me, duk za ku iya kama hannun mutane, za ku iya tsarewa. Ran da musulmai suka fito akan annabi, ba mai iya tsare su, ba mai iya tsare su. Hukuma a lura, ba a taɓa wa musulmai annabi, ba wani abu da zai iya tsare mu akan annabi. Muna kira a lura, a yi gyara da ƴan uwanmu abokan zaman mu kiristoci, ku lura, ku bar taɓa annabi, ku bar taɓa annabi, ku bar taɓa annabi. Ku ne kuke ɗaukar rayuwa a wani abu akan annabi, mu rayuwa ba komai ba ne a wajenmu. Ku lura dan Allah mu samu mu zauna lafiya. Ka yi addinin ka, lakum dinukum waliya din. Ku yi addinin ku bi namu. La ikraha fi dini, babu tilas a addini. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirce. Ba haka ba ne? To dan haka wa dai nahun najdain, dan adam mun shiryar da shi hanya biyu. In ya ga dama ya zama mumini, in ya ga dama ya zama kafiri. Kai kiristancin ka ba ruwa na, hisabun ka yana gurin Allah, tsakaninka kai da Allah.
Amma ka bari mu zauna lafiya. Sako na ƙarshe, yan uwa, a gurguje, shine muhimmin sako. Wannan ba Kiristoci ba, to sai musulmai. Kirista sun fito, an ji wani ya fito ya yi sula adabi akan manzo Allah, mummunan sula adabi. Amma kun san su waye suka jawo? Waɗanda suka jawo ƴan uwanmu wanda suke cewa su musulmai ne. Ƴan uwanmu waɗanda suke cewa su musulmai ne. Bayan da za a yi ka zo kana ɗaga jijiyan wuya, kana hayaƙaƙa na ƙarya, ba na gaskiya ba, da na gaskiya ne labas, amma na ƙarya, kana yin hayaƙaƙan ƙarya wai an taɓa annabi. A lokaci ɗaya ɗan uwanka ya ci mutuncin annabi, ka fito ka ce da kai da shi duk ɗaya kuke. Ba yi ƙadiyar Lawan Triumph ba? An yi ai. Yaron nan Lawan Triumph ya fito ya yi munanan maganganu akan manzan Allah. Ana maganan aihuwan annabi, an haifi manzan Allah da kwalli, an haifi manzan Allah da shayi, an haifi manzan Allah ya zo tas ba kazanta tare da annabi. Buɗan bakinsa ya ce wannan ka je asibiti ka gani, ka tambayi ungozoma, arna ma ana haifansu da shayi. Interview ba ka yi faɗa ba? Ya ce dabbobi, akuyoyi ma ana haifansu da tozali. Ana maganan manzan Allah, kuka fito kuka ce aƙidan ku kenan akai kuke. To yau ku ne za ku fito kuna wane ya taɓa annabi. Dan mu gane kishin manzan Allah kuke, ku fara abin nan hukunta Lawan Triumph, ku fara hukunta shi. Dr. Jaki ya fito a garin ne ya ce baya son taimakon manzan Allah. Bai faɗa ba? Ya faɗa, ya ce baya son taimakon manzan Allah. Kuma yanzu ya tabbatar annabi na taimako, yana ya gani yayi, in baya yi ma ya gani. Kuka fito kuka yi cincirundo a lokacin, kuka ɗauka da mu yake faɗa, kuka ƙi ku kalli annabi, kuka kalle mu, kuka zo kuka goya masa baya, kuka ce abin da yake kai tauhidi ne. To in Kirista ya fito ya taba annabi kuma sai ka zo kana me? Sai ka zo kana daga murya. Ku kuke fitowa kuke cewa iyayen manzon Allah ba sa aljanna, suna wani guri ba aljanna ba, kuke kai su wuta. Yau Kirista in ya faɗa haka zai sha? To me yasa ku kuke faɗa? A nan kwanan nan aka samu yara daga cikin irin yaran su marasa hankali, dabbobin karnukan su da suke sake akan mimbari. Wai sai ka ji mutum ya ce, in ji shi ba, wai sai ka ji mutum ya fito yana cewa Allah ka sada mu da annabi, Allah ka da. To in ka sadu da shi me zai maka? Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kai da kace in ka sadu da annabi ba abin da zai maka, to wani hayaka za ka yi kuma wai akan wani Kirista ya taba wani abu? Wani ma ya fito ya ce Allah kar ka kai ni halin da sai annabi ya cece ni a lahira. Duka fa in an fito ku ce ba kwa son taimakon manzon Allah, ku ce annabi mutum ne kaman kowa, ku ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bawali a tsaye, haka kuke fitowa ku faɗa, kuma da sunan tauhidi haka kuke faɗa. Wannan tauhidi Allah ya tsine masa albarka. Tauhidin da sai ya rubuta annabi, Allah ya tsine wannan tauhidi albarka. Ba ma tare da wannan tauhidi. To haka kuke faɗa, to kuma da me za ku zo kuna magana akan Kiristoci? Da haka magana ne guda ɗaya, inda gaske ne kuna so mu ga kishin annabi kuke yi akan wannan, to mu fara ganin kun fara hukunta waɗanda suke walakanta manzo Allah a cikin ku. Mu fara gani, in mun gani sai mu yadda da guya, amma kun zo kuna tauna hayaniya, tausayin ku kawai muke ji. Haka waɗannan makiya annabi muna gaya muku, ku bi a hankali, ku bi a hankali. Kiyayya ku ga annabi ta bayyana, kuma kar ku je ku tayar mana da rikici haka kawai, bayan ku ne illa na farko daga wajen ku. Duk kiristocin da suka taba manzon Allah daga wajen ku suka faɗa, suka koya, sun koya, suna faɗan abin da ku kuna faɗa wa manzon Allah, su ba su isa su faɗa ba ma, ba su isa su faɗa ba ma. Da haka da gaske ne ku fara hukunta naku, mu gani da gaske kun hukunta naku. Da haka daga ƙarshe dai saƙon huɗu ban bayan wa riƙe annabi, kowa ya je ya ta istighfari, ku je ku yi ta istighfari. Salihan bayi suna cewa idan guri bala'i na sauka ta hanyar kashafi, sukan ga bala'i na sauka kamar ruwan sama. Suka ce to sun lura da maganin da yake ɗauke wannan bala'i shine ambatan sunan annabi, sunan manzo Allah kawai. Kana ciki wa Muhammada, ka kira shi, da shi Allah yake daga bala'i, da shi Allah yake daga bala'i. Allah zai ɗauke maka bala'i saboda albarka annabi. Ku riƙe annabi, ku girmama annabi, ku so annabi. Duk bala'i in an je an dawo ka makale a jikin annabi zaka sha. Allah tabaraka ta'ala ya mana lufi, Allah ya gyara mana imanin mu, Allah ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Garuruwan da suke fama da rashin tsaro Allah ya kawo musu ɗoki, kamar Maiduguri Allah ya kai musu ɗoki, haka jihar Sokoto, haka jihar Zamfara, jihar Kebbi, Katsina, Niger, da nan Bauchi ma da ya shigo mana, da sauran gurare da Jos da koma ina. Allah ka zaunar da ƙasar nan lafiya, Allah ka gyara zukatan shugabannin mu, ka ba su daman yi mana adalci, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Fasatazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibadi. Qumu ila salatikum yarhamkum Allah.